Sai ranar da za a ban takardu ma aka nuna min filin, aka bani takardu. Na biyu ya sake dawowa ya ce min ga wasu filaye na sayarwa a Tumfure, amma sun fi wa'yancan kuɗi saboda gurin ya fi wancan daraja. Guda biyar mu saye su a ajiye su a gani in ya ci gaba a sayar. Na ce to, na bashi miliyan 2.5. To a nan ne maganan ya zama babu fili babu kuɗaɗe. To daga nan ina tuntuɓe shi sai ya dinga ɗaga min hankali, wani lokaci ma ya hana ni abinci, ya ƙi min jinya, sai yan uwana ne za su ɗau nauyi na ko da rashin lafiya ya shigo ciki. Sai in na yi shiru da maganan sannan mu sake ɗan zaunawa lafiya kaɗan. Ya zo ya ce min kuma wai ya kama gida haya, in zo mu je mu gani, zan koma can. Muka je muka gan gida, ya je ɗauko yayar mamana, muka je muka ga gida sabo ginin ne. Na tambaye shi, wannan gidan haya ka kama? Sai ce min eh, haya ya kama. A nan dai muka fara musu da shi. Ƙarshe sai yar mahaifiyata ta ce, to yaya kuna musu kuma kuna gidan haya, abun murna ne ma a ce an samu gida, ai kai me gaskiyan magana? Sai ce eh, lalle ba haya ya kama ba, ginawa yayi. Sai ta ce, to me yasa kana ɓoye matarka cewa ka yi sabon gida, ku da kuke haya abun murna, kuma kana cewa haya ka kama? Ka sani fa rai akwai, mutuwa akwai, kuma ka zo ka ce mata haya ka kama. Yayar mahaifiyarta ta ce bai da amfani irin haka, ke kuma ki haƙuri. Me yasa ne ke kike tuhumar shi? Nace akwai abu a tsakanina da shi wanda ban gane gaskiyan shi ba gaskiya. Sai ya ce eh, lalle haka ne. To sai ta ce to na yi haƙuri, shi ma ya haƙuri. Muka koma, in samu zama da shi ya gagara. Daga komawa mu sai ya ce min ranar Talata kawai za mu koma gida. Kuma lokacin ma an yi wannan yaƙin Gombe nan, ba hanyoyi lungu-lungu, kuma ya ce min lalle sai ranar mu tafi. Haka na tattara muka koma gidan. To daga nan dai ina tuntuɓe shi, hakkina babu. Har makwabcinmu ya zo ya shiga cikin magana.
Haƙƙinki me da me da me da me?
Da kuɗi na a gurin shi. Fili kuma na farko wanda ya saya min, in na ɗaga zan siyar sai ya hana siyarwa. Ko na samu masu saya an gama ciniki sai ya kira Jauro, saboda Jauron abokinsa ne, kuma ta hannun Jauron muka saya, kuma shi ya min jagora. Sai ya hana sai da filin. To in na tuntuɓe shi duka sai ya dinga ɗaga min hankali, ya hana ni abinci, ya rufe ni ya tafi. Har makwabcinmu ya zo ya shiga cikin magana, ya tambaye ni me yake faruwa, na ce masa gashi gashi. To daga nan dai ban san me suka yi ba, ya ce min ai suna ganin wulakancin da yake min da irin cin mutuncin da yake min. Amma ai ni na yadda daman namiji in ya samu mace tana masa ladabi, sun iya wulakanta mace su maza. Amma ina iyayensa? Sai na ce gaskiya ni lokacin da ya aure ni ya kawo iyayensa, ya ce iyayensa, amma daga baya da tashin hankali ya fara faruwa ina neman mafita a kai, sai wanda ya kawo sun ce su ba iyayensa ba ne, ba 'yan uwansa ba ne, sun zame jikinsu a ciki. Sai ya ce to in ajiye mishi yaro. Na ce gaskiya ni ina da tausayi, ko yaro ba na ba ina tausayin yara, ba dan iya ajiye yaro ba. Ce a saboda a samu mafita. To da muka yi hakan din sai ya fita ya je ya same shi a ƙofar gida da ya ɗauki yaron.
Wa ya fita ya je ya samu wani?
Shi Malam Yusuf sai ya je ya samu baban yaron nawa. Shi kuma ya gaya min akan in ajiye mishi yaron, tunda yanzu ya ce da kuɗi na yayi gini, gida nawa ne, to ya bani takardun gidana. To da ya same shi ban san me suka faɗa ba, ni kuma bai gaya min akan zai karɓi yaro ba, akan shi zai nemi manya na tunda ina bashi yaro. Sai shi ya karɓo yaro sai ya damin da shi. In ya haƙuri sun gama magana, gobe da safe zai zo, daga yayi sanin a gurin aiki za a zo a zauna, zai bani komai na. Na karɓi yaro na zauna. Gashi gari kafin nan ma ya zo ya same ni sai ya je tattari mazan anguwanmu wai su je su ba mijina haƙuri. To ban san me ya faru ba kuma daga baya juya haka. Daga nan dai ban sake jin daɗi ba, wulaƙanci, ƙasafi, sharri, abun da bai fa ban yi ba ma duk sai ya zama a kaina. Ni ne ba na jin daɗin rayuwa, wulaƙanci ba kama hannun yaro. Na rasa yanda zan yi, kuma ina tuntuɓe shi sai ya gaya min haka. Ƙarshe ya zo ya ce min zai yi aure. Ran da ya shigo da mutane ranan ya ce wai ya yi aure. Na zo ina zaune, ya daina zuwa inda nake, baya bani abinci, baya kulawa da ni, komai da yara baya kulawa da mu. Ya daina Yaran mu lokacin yara biyu da shi.
Yaran ku nawa da shi?
To dalilin wannan abun da makwabcinmu ya mana ya min, sai na ga to in akwai wani abu mutum yake maka na rashin daidai ko rashin fahimta, in ka kyautata mishi ko zai janye wannan mummunan ƙuduri nashi a kanka, ku samu ku zauna lafiya tunda makwabci ne. To sai na roƙa aka yi wa mishi takwara, ga yaron nan Yusuf.
A cikin 'ya'yanki?
Eh, a cikin 'ya'yana, saboda wai ko za mu zauna lafiya akan wannan gadan zaren da ya shigo da shi din. To sai na roƙa aka mishi takwara.
To da aka faɗa mishi an mishi takwaran ma, sai ya ce a gaya mini shi fa talaka ne. Na ce ayya bawan Allah, ai ba a sai da yaron mu, nawa muka sayi yaron, Allah raya dai, Allah sa ya amfani mu ga baki ɗayan mu. Ni kuma abin da ya sa ne haka gaskiya a lokacin ban taɓa gaya kowa ba. Tunani na in na masa haka zai kashe masa gwiwa da munafurcin da suke shigo min da shi. To duk da haka kuma bai yiwu ba, kamar ina taki akan hakan. To gaskiya daga nan dai na dinga fuskantar wulakanci da cin mutunci. Shi mijina ya zo ya ce ya sake ni. Na ce masa to ya bani dukkan wani abu na da ya sani, sannan fili na ya bani in siyar wanda aka riga aka siya. Hakan bai samu ba. Wanda zai aure ni in ya zo guri na, sai makwabcinmu ya kira shi, sai ya zo take ya zo gurin. Na ce to gaskiya ba zai yiwu ba. Shi wanda zai aure ni ya ce gaskiya ba zai yiwu ba, maza biyu za a yi ne, ya za a yi shi zai aure mata kuma tsohon miji bare batta ba. To daga nan dai sai na kulle gidan, sai na koma gidan yan uwana, sai aka yi aure a gidan, na koma gidan mijina akan zan tsaya kuma in nemi hakkina akan shi. Sai ya zo ya balle gida, ya sa wasu a ciki, yaran shi a ciki, kuma da kayana a ciki.
Ya balle kwaɗo?
Eh.
Da kayanki a cikin gidan?
Da Kayana suka min barna sosai lokacin.
Kin kai wata nawa baki a cikin gidan kafin ya zo ya balle kwaɗon?
Ni ban san lokacin da aka balla kwaɗon ba gaskiya.
Amma ke da tafiyanki zuwa dawowanki ya kai wata nawa?
Da tafiya na zuwa dawowa na, na je na zauna kafin a yi aure. An yi aure kuma sai ba na samun zaman lafiya. Na yi auren wata 3 ne ina ga ko cikin na huɗu. To ba na samun zaman lafiya da mai gidana, dalilin wai wannan din yana zuwa anguwan, ya zo har ƙofar gidan da nake. To ni kuma gaskiya ban taɓa ganin shi ba. Kuma na gaya masa tun kafin a ɗaura auren, na sa an kira shi a gaban yayana mai anguwa da shi wanda zan aura. Na ce to aure ba a ɓoye ɓoye.
Shine lokacin kika gaya mana bayan kin fito daga gidan wannan mijin naki, kika yi wani auren.
Eh.
Shine shi wannan mijin naki a yanda shi ma ɗayan tsohon mijinki yake cewa yana ma zuwa ƙofar gida ya faka mota.
Eh.
Haka ne?
Haka ne.
Shi kuma
Kuma yana faɗa musu wai, yana faɗa wai muna free call da shi, muna tare, ina gidan wani kuma ban taɓa Tsohon mijin nawa.
Shi wa yake faɗan haka? Yake faɗa ma sabon mijinki cewa kuna ma waya?
Eh. Eh, muna ma waya.
Free call.
Eh.
Sai shi kuma sai shi ma dalilin wannan ya sa ya rabu da ke.
Eh.
Da ya rabu da ke sai aka yi
Da ya rabu da ni, shi kuma ya koma garin mai da ni. Sai na ce to gaskiya ba zan koma gidan shi ba sai komai tsakanina da shi ya warware. Ba na son zama da shi saboda ina cutuwa.
Komai kamar me da me da me?
Da kaddaran da kuɗin da ya karɓa a gurina da kuma fili nawa, ya bar ni in yi amfani da kayana, nawa ne. To abu ya gagara, ƙarshe sai yayana wanda muke 'ya'yan baffano sai ya ce min in yi haƙuri in karɓa sadaki, za a gama maganan kafin na koma. To manya na ne, bayan da kuma na iya ni, mahaifina tun ina primary school aji 4 ya rasu. Su ne nake ƙarƙashin su, suka sa ni na karɓi sadaki. Ban san za a maida aure ba. Yadda ina zaune ya zo ya kawo min goro ya ce an maida aure da mijina, kuma ba matakin da aka ɗauka na samu mafita daga matsalolin da nake tare da shi. Kuma in abu ya faru tsakanina da shi zai iya hana ni abinci, amma su zai iya yin cefane ya kawo musu gurinsu, ya zo ya musu alheri. Ni kuma ina can sai dai in nemi abin da zan ci da yarana. Kuma ina musu magana ba a tsaya min akai ba. To ina wannan halin suka zo suka ce sun mai da aure. Na koma gidan shi sanda na yi wata 3 ban koma ba, kuma na ga akwai aure bayan da na iya haka, a dole na koma gidan. Kuma a hakan ban samu sauƙin cin mutunci da cin zarafin da yake min ba. Ya dawo kan yara makaranta, ya ƙi sa yara a makaranta. Dole ni ne na sa yara na a makaranta. Ba arabi, ba boko, ba kula, ko jinya ya shigo ciki babu kula, ba kuma wani ziyartar ɗan uwana. Don yara a aihuwa na uku ban taɓa na taka ɗakin mahaifiyar da ta haife ni a ƙarƙashin aurensa ba. Sanda muka rabu bai taɓa yadda ba. Ko rashi aka yi ni banda ni a yan uwana, bare wani abun biki. Ga cin mutunci, ba zai tsaya min ba ko rashin lafiya ne, ya dai kulle ni ta baya ya tafi. To Eh.
Ya kulle ki a cikin gida? Sai ya tafi. Kina da makulli ne?
Ina da makulli, amma wani lokaci makullin duka yake haɗawa.
Ya tafi da shi?
Eh.
To me nufin shi na rufe ki a cikin gida baki da lafiya?
Gaskiya ban sani ba.
Ci gaba.
To haka yake min cin mutunci, ba kama hannun yaro. In na kira 'yan uwana, mahaifiyata duka, sai ta ce na yi haƙuri in ci gaba da addu'a.
Ya sunan mijin nan naki?
Sunan shi Alhaji Abdullahi Ciyaman Bagobiri.
Alhaji Abdullahi Ciyaman Bagobiri.
Eh.
Ci gaba.
Kuma sannan na rasa ɗan uwan shi takamamme wannan wanda zan kai kuka na gurin shi, saboda waɗanda ya ebo tun farko iyayen bogi ne ya kawo ya aure ni da shi. Kuma duk wani badakalan da ya kawo ko abun da ya saba addini ne, in na ƙi, in na je gurin luwalinsa sai ya ce min ni wawuya ne, in dai zan samu in ci in sha asiri na ya rufu kawai in bi ai haka. Abubuwan ba su da kyau gaskiya, don akwai wana ya san maganan nan. In na ƙi kuma kullum azaba, ba kama hannun yaro, ga wulaƙanci, ga na hakin bai fito ba, ina cikin wani hali. Ga iyalansa kullum su tsawwala min, su sani a gaba wai ina haifan 'yan maza, sai sun kashe ni da ni da yarana.
Ke kike ba ma kanki haihuwa?
Kullum akan haka nake rayuwa a cikin wulakanci, kuma waɗanda suka haɗa kai da su a anguwa.
Kun san su yanzu za su ce tana haifan maza, an tashi raba gado su mazan ne suka fi yawa. Saboda shi namiji ana ba shi gado ya fi na mace. Ko ba shi ba ne?
Ban san manufansu ba.
Ci gaba, manufar kenan. In ban da shi
Yawwa. A'a, suna gaya min kama cewa wai ko da mutuwa yayi ba za su ban gado ba ko tsinke da 'ya'yana. Kullum yana faɗa min. Akwai ɗan shi wanda suka taho nan tare da shi, yake zuwa yana buga min ƙofa, ya ɓalla min ƙofa, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Yana zuwa ya min hakan, kuma ya ce ko mutuwa babansu ya yi ban da gado ko na tsinke ba, kan na ga na haifa 'yan maza. Suka haɗa kai da 'yan uwan maman shi, 'yan uwan kishiyar ta kenan. Bai hana ni abinci, kuma mun rabu da shi ɗin a hakan ya kane ne dukiyar nawa, sai ni ne zan fita in nemi abun da za a ci a sha da jinyan yara duka. Ni ne nake fama da shi. Makaranta ni zan kai yara in ɗauko su, har ana tambaya na marayu ne. To ni kuma gaskiya ban taɓa musu ƙarya ba. Ko abun taimako ne an kawo, tun da ni ba marayu ba ne, ba zan karɓa a matsayin marayu ba. Na ce musu gaskiya ba marayu ba ne, sai dai in da a iya taimaka mun, amma ba marayu ba ne. To akan haka nake rayuwa, kuma akan haka sun ƙi su bar ni hankali na ya kwanta. Wani karo na nemi admission, naga ina zama haka, ina zama haka, bari in nemi admission. In na je kasuwa ranar da ba makaranta, in akwai makaranta kuma ina zuwa makaranta. Na samu admission a Gombe State University. In na fita makaranta, yara in su riga ni dawowa gida, za su shigo cikin gidan su daki yaran, su ɗauki wuta su ƙona min yara a jikinsu, ga ƙunan wuta duka a jikin yarana.
Da cewa me?
Ƙarshe shine da mutane sun hankali ya fara komawa kan wulakancin da suke mini da cin zarafin da ake mini, sai suka ce wai mu mayu ne ni da yarana. Wallahi tallahi billahi ban san maita ba, ban san yadda ake yin shi ba. Kuma ƙarshe sai suka ce wai kwanan nan za su sa mutane anguwanmu su fara mafarki na, wai su ne za su sa a fara mafarki na. To na yi report a Gombe Division, an neme su, sai suka ce su baƙin cikin su sana'o'i da nake yi, suna so kowa ya guje ni, ya tsane ni, ko abin da nake sayarwa ma a daina siya.
In ji wa suka ce?
Eh.
In ji wa suka ce?
Akwai baban gidan Ruwanu, dan uwan kishiyar tawa ne, dan uwan maman yaron nan.
A gaban wa da wa da wa ya faɗa haka?
A gaban har mai anguwanmu. Mu na je gurin kwamitin anguwanmu, daman sun ce in abu ya faru kar a dinga kaiwa hukuma, ana samu a sasanta a tsakani. To da matsin ya min yawa, a gaban yarinyar da bani da ruwa, yaran ga su ƙanana, sai na goyi ƙaramin, sai na ce wa yaran ƙananan su tashi mu nemo ruwa, saboda asusu ba zan shirya su su tafi makarantar hadda. In sun tafi hadda sun taso, kafin na haɗa abun karya nake ba su, kafin su karya na ɗaura na rana, na gama na rana sai in ba su a kula. In sun tafi makaranta sai 5:15, Arabic da boko ne nake kai su. To a ɗan wannan tsakanin ne kuma in akwai makaranta in je makaranta, in babu in je neman abun da zan rufa kaina asiri. To a haka nake rayuwa. To yarinyar da muke tare da ita za mu je neman ruwan, a gabanta yaron ya faɗa, ya tare ni. Ba yaro ba ne don to ban san shekarunka ba, babba ne.
Ci gaba.
Yawwa, ya tare ni ya gaya min, sai yarinyar ta ce min ki yi haƙuri, mu yanzu mun fara gane abun da kike fama da shi, ana ta ɓata miki suna, ana ta miki ƙasafi, ana miki ɓatanci, amma ki yi haƙuri kar ki kula su. Sai na ce mata to na gode. Muka wuce, muna dawowa sai zo ya tare ni. To nan ne da na koma sai na je na buga makwabcinsu, na ce gaskiya.
Wane ya tare ki?
Shi baban gidan Lurwano.
Ya ce miki me?
Ya ce min wai duk maitan da muke ci na Hausawa da ƙabilu ba zan iya cinye su ba.
Kuma za su yi magani na kwanan nan, za su sa mutane su dinga mafarki na.
Ci gaba.
To sai na ce, to ya za a yi kuma in ni ne da maita, wani ne zai sa a dinga mafarki na? Ba zan zo in yi shiru ba, kar a zo a dinga mafarki na. Na zo na buga makwabcinsu, makwabcinsu ya fito, ya zo ya yi magana, sai ya sake tahowa gurin da muke tsaye da makwabcin muna magana, ya ce eh, ya faɗa, in akwai wanda za su tsaya min a Najeriyan nan iri na ma mara galihu, yare, kabila, ya gani wanda zai tsaya min a Najeriyan nan. Kuma ya faɗa. Ha'a, na ce to ka ji abin da ya faɗa Masi. Masi ya ce gaskiya baka kyauta ba.
Wannan faɗa wa mijinki wannan?
Wani mijina?
Shi miji, ko lokacin kun rabu da mijinki?
Mun rabu, amma duk abin da yake faruwa ina gaya masa, baran ma in ya shafi yara. Kuma baya tsayawa a kai. Baya tsayawa. Wani maganan ma in mun yi da shi sai in sake ji a bakin su, kuma ba da sunai ba. Kaman haɗaka ne a tsakaninsu a kaina. Don wani maganan ban sanya ake su san me yake faruwa ba.
Tsakaninki da mijinki ko?
Eh, tsakanina da baban yara.
Ci gaba.
To sai na ce to ga abin da kaga ya faru, ya ce kuma ba za su daina ba. Sai na tafi gurin kwamitin anguwan kenan, mai anguwan, na same shi, na ce to fa ga halin da nake ciki, yara na ba su tsira ba, ni ban tsira ba, mutunci na bai tsira ba, yanzu ya kai ga namiji zai je dinga tare ni. Gaskiya ina tsoron abin da suke mini nan, ba na jin daɗi, suna ci min mutunci, suna wulaƙanta ni. Sai kwamitin anguwa suka taso, suka zo suka same su, aka yi sallama. Sai uwarsa ta ce mene maman? Sai suka ce gurin baban suka zo. Sai ta ce mene su gaya mata? Sai suka ce a su ba gurin mace suka zo ba, gurin mai gidan suka zo. To sai ta ce baya nan. Sai suka ce to idan baya nan za mu bar ta ta je ta nemi hakkinta, don cin mutuncin da ake yi wa baiwar Allah nan yayi yawa. Tun da ke baya nan, sai ta ce a'a, bari a mishi magana. Sai shi baban sai ya ce a yana ciki, a yi haƙuri, bari ya fito. Sai baban ya fito, sai suka ce to gashi abin da yake tafiya a gaban baban, a gaban kwamitin. Sai ya ce eh, ya faɗa, ya faɗa, in akwai wanda zai iya tsaya min a ƙasar nan a tsaya min. A gabansu, a gaban baban shi. To dai ƙarshe.
To yanzu.
Ƙarshe.
Eh, ƙarshe.
Yawwa, ƙarshe dai duk mazan layin nan ba da bai san me yake faruwa ba, amma sai na fahimci kamar tun da ba su ake yi ba, ko iyalansu ko ƴaƴansu, sai a taru a zo a ce min ne haƙuri, kuma bara aka ce wulaƙancin da ake mini ba. In an ƙona yara na a jiki, sai dai su taru, sai a zo har gida a ce min wai ne haƙuri. In a ce min wai ne haƙuri, na ce yanzu ku in matanku ne ko ƴan uwanku ko ƴaƴanku haka yake faruwa da su, ya za ku ji?
Su yaran su ne wa'innan?
Eh, su ne.
Ga su, su uku. Su ne aka ce mayu ne ko?
Eh, da ni da su duka.
Kuma su ne ake sa ma wuta a jiki?
Su ne ake sa wuta.
Menene dalilin da yasa suke sa musu wutan?
Ban sani ba, har cikin gida suke zuwa suna zaluntar mu, suna samin wuta a jikin yara. Ƙarshe ma har suka sa aka kora min yara a makarantar Arabic, kuma mu ne farko da muka ci kafan muka buɗe makarantar nan. A yanzu haka bani da yanda zan yi, ga ƙarfi na ya ƙare, su banni in nitsu in nemi hakki na ma ya gagara. Na zo nan an tsaya min tsakanin da Allah, ya dace Allah ya saka muku da alkhairi, kun min halacci, kun min gata, kun tsaya mini. Amma da aka tura ni na koma can, babu abin da aka yi takamamme. Ƙarshe ma sai aka ce wa duk ƙorafin in je in ta nemo kuɗi. Na ce ban san inda zan samu kuɗi ba. Wai in je in ta sana'a ina samu kuɗi. Na ce yanzu ni ban da jari da zan samu kuɗi. Ƙarshe sai aka ce wai to in tafi, duk ƙorafin da na kawo ma ai abin da ya riga ya faru ne. Na ce to damu abin da ya faru ne ake magana a kai, abin da bai faru ba mun san meye ba ne. Sai ce a tafi, abin da ya faru ne ya riga ya wuce. An yi bincike kuma tun ina garin nan ina da maganganun da na yi da su, sun ce sun yi bincike akan abun da ban faɗa ba ma duk sun ji shi. Abun da ake mini da cin zarafi da wulakancin da ake mini da danne hakina da aka yi, sun gano gaskiya na. Amma da na je duk sai ce wai duk tsohon abu ne. Kuma yaran nan da na koma da su shekara 7, ni ne makarantansu, ni ne cinsu, ni ne shan su. Wannan yana JS2, wannan yana JS1, wannan yana primary 3. Kuma tun da nake tare da yaran nan private suke, ni nake biya. Ni har gwari na yi sai da gawayi, abun da ban kulla na sayar ba wallahi dai kashi ban gan shi ba. Ko sun zauna da atamfa guda ɗaya, wallahi lokacin kuɗin makaranta ya zan ɗauka abin da nake da shi in biya kuɗin makaranta Arabi da boko.
Duk ina yi wa yaran. In hutu yayi kuma haka allo zan kai su. Duk wahalan da nake ciki ban taɓa ɗaura yaran nan ko abun ₦100 wai ku je talla ba. Sai dai in je in nema ne in kawo in rufa kai na asiri. Sun hana ni kuma yanda zan yi. Yanzu haka da aka koma ba a tsaya akan maganan ba. Farkon komawa na sun sha jinin jikinsu sun yi shiru, amma da aka ga ba a tsaya akan maganan ba, kuma abun takaici wanda aka haɗa ni da shi, maganan da na yi da shi sai in zo suna mayar min a bakin su. Ya tambaye ni ina da shaida akan kuɗi na, nace akwai wana shaida na ne, ya san da maganan kuɗin. Ya ce wai yaya na bare min shaida ba. Na ce musu a'a, na ga yayana ma zai iya aurar da ni fa, amma kuma bare min shaida ba. Ya ce wai kai in masa rashin kunya.
Daga lokacin da kika zo
Kuma dubu biyar kawai suka bani, wai shine kuɗin abincin yaran nan.
Tun da kika koma?
Tun da na koma.
Wata nawa da komawanki?
Wata na 4 a gida da na koma, kuma da na zo nan Wata na 3 a garin nan.
Wata 4.
Da na koma 5,000 ne kawai.
Jama'a.
Kuma yanzu gidan ya gagare ni zama. Tun da na koma, da aka ga wai da a bani gidan, da ya ce ba hali yaya na min shaida, sai dai su bani rantsuwa. Na ce su bani, zan rantse akan haƙƙina da kuma cin mutuncin da ake min da zarafin da ake min, a nema a bi min haƙƙina. Sai ya ce to kawai in bari, duk maganin ya riga ya wuce. To ƙarshe dare in yayi ba hali ne bacci, sai a dirko cikin gidan, a zo jikin windo, in Allah ya yarda sai mun haukata ki, ba za ki rantse akan gaskiyanki ba, za mu yi amfani da rantsuwan da kika yi sai mun haukata ki, a ce rantsuwa ne ya haukata ki. Ƙatti su dirko min cikin gida. Na nemi wanda za mu zauna tare da ita a cikin gida. Yanzu haka wanda za mu zauna tare da ita ta gudu ta bar gidan. Ni na ta ni kaɗai ne kawai da aiwa gidan ne duka ake yi. Ba hali in zauna a gidan yanzu, ba ni da inda zan zauna, ba ni da yanda zan yi. Yaran nan makarantar su ya na kasa, wanda suka cuce ni 'ya'yansu suna karatun su, suna zaune hankalin su a kwance, ga ɓatancin suna. Na rasa abin da yake min daɗi. Ban taɓa sanin ya ake maita ba, amma sun ɓata min suna da yarana. Kuma wai ni karuwa ne, ni yar in na taɓa zina kar na tashi daga inda nake zaunin nan. Ban san shi ba, ina faɗi tashi neman hakkina ne don asiri na ya rufu, kar in bar yaran nan su zama ba tarbiyya, sun zama lalatattu, sun ƙara wa ƙasa damuwa. Ya zama sun samu inda za su zama mutanen kirki. Amma ya gagare ni, ya fi ƙarfi na. Don Allah, don Annabi, ku taimake ni, ku taimaka min. Allah ya taimake ni, ku taimake ni, al'ummar duniya ku taimake ni ko don yaran nan.
Kai.
Ku taimaka min. Ina cikin wani hali, ni kai na mareniya ne na rayu, na san baƙin cikin rayuwar maraici. Kuma sun ƙi su karɓi yaran nan, sun ce in sun karɓa sai sun kashe su. Wanda yake maka azaba da wuta, in ka koma hannun shi ya zai maka. Ku taimaka mun, ina cikin wani hali.
Mommy Police. Ba na abin magana ga babanmu wakilin Marafan Nufe a kan layi. Salamu alaikum sa. Wa alaikum salam sa.
Sunana ga Umar Shehu Bida, wakilin Marafan Nufe.
Ku tafa shi.
Ina mika gaisuwa na ga ordinary president mu na wannan babban zauren. Kuma ina mika gaisuwa ga 'yan uwa da suke wannan zauren. Na ji ina sauraron labarin da 'yar baiwa Allah nake bayarwa.
Na'am.
Na ga ta yi kukan ba ta da gida.
Na'am.
A Kaduna suke ne?
Suna Gombe ne.
Na Gombe.
Gombe ne?
Eh.
To in Allah ya da zan nemi wani a Gombe yanzu nan haka.
Na'am.
A duba wani anguwa suke a Gombe.
A wani anguwa a Gombe?
A Arawa nake. A Arawa bi.
Eh? A Rawabi.
Rawabi da za ka karɓi details ɗin, zan samu wani a Gombe a samu musu gida da za su koma, za a biya.
Alhamdulillah. Ku tafa musu da
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah, Allah, na gode maka, alhamdulillah. Allah, na gode maka, alhamdulillah. Na saka maka da alkhairi, Allah haɗa mu a aljanna. Na gode.
Allah ke nemi Allah ya ke marayaniya. Allah ne ya gano da ke nuna miki hanyar zuwa wannan babban zauren nan. Zaure ne wanda ke sharewa hawaye. Allah ne kuma ke ba su iko duk abubuwan da zai yi haka da ƙarfin yi. To ki yi haƙuri don kuma zama ɗaya, in Allah ya sa ya dace kuma zai share miki wannan hawaye. Yara kuma da suke makaranta zai yi tunanin mu ga yadda za a yi su ci gaba da karatu.
Allah ya
Allah ya sa ya dace. In Allah ya sa ya dace.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah saka da alkhairi. Ku gode.
Da abin da alƙawari jarabta ne.
Eh, insha Allah, Allah ya kawo wanda zai share miki hawaye kuma hawaye ki a share.
Allah ya tabbana, na gode. Allah saka da alkhairi. Mun gode.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
To Allah ya gyara mana gaba ɗaya.
Amin ya Allah.